Sirrin shu'uman jirage. Duk da kasancewar Mr. Mark tsohon masanin ilimin ƙirar jiragen sama, amma hakan bai hana shi yin mamakin yadda shu'umancin jiragen yake ba. Me shu'umin jirgi yake amfani da shi a matsayin makamashi? Ya aka yake iya yin gudun walƙiya? Me yasa shi baya yin ƙara? Ta yaya yake iya tashi sama farat ɗaya? Ta yaya yake iya ƙara matsanancin gudu ya kuma ci birki a cikin daƙiƙa ɗaya? Ta yaya kuma yake iya tsayawa akan iska ba tare da farfela ko fuka-fuki wadda za su taimaka masa ba? Shekarar 1988, wani injiniyan jiragen sama mai suna Brand Sosoren ya ziyarci barikin sojojin saman Newton Air Force Base a ranar bikin nuna gwanintar tuƙin jirage ta shekara-shekara. Amfanin bikin kuwa shine baje kolin hajar sabbin fasahohin jirage daga kamfanoni masu zaman kansu wadda suke wa jami'an tsaro ƙere-ƙere da kuma sabbin fasahohin su kansu hukumomin tsaron. Ana karkasa mahalartan da ke zuwa wannan bikin nuna bajinta zuwa tawaga-tawaga. Don haka a yayin da Mr. Brand ya higo yana neman inda tawagarsa take, bai yi aune ba ya tsinci kansa a cikin wata tawagar manyan sojoji a yayin da suke tsaka da nuna wata sabuwar fasaha. Babban janaral ɗin sojan da ke gabatar da wannan muhadara a gurin ya yi umarni da a buɗe wasu manya-manyan tamfal guda uku da suke a gun. Bayan buɗe waɗannan tamfal ne hankalin Mr. Brand ya yi matuƙar tashi kamar yadda yake cewa, domin an karewar da ya yi na cewa tabbas yau kan ya shigo gurin da bai kamata ya shigo ba. Don haka zaɓin da ya ɗauka shine kawai ya dake ya ci gaba da yin basaja a cikin wannan tawaga don gudun kada ya yi abin da za a ɗago shi. Hukumomin jami'an tsaro na matuƙar yin kaffa-kaffa wajen ɓoye duk wani abu wadda ya shafi mutanen wata duniyar ko kuma ya shafi fasaharsu. Duk da kasancewar Mr. Brand ya jima yana aiki da sahen ƙira da kuma gwajin sabbin fasahohin jirgin saman ƙasar, amma ko kaɗan bai taɓa yin zaton akwai irin wannan fasaha da idanuwansa ke nuna masa ba. Shu'uman jirage ne a rufe da waɗannan tamfal guda uku, wadda janaral ɗin yake musu laƙabi da AVR, ma'ana dai Alien Reproduction Vehicles. Jirgi na farko daga hagu shine babba, na biyu kuma bai kai na farko ba, kamar yadda na uku bai kai na biyu ba, amma kuma shi na ukun a fafe yake ta yadda kana iya gano duk abin da yake cikinsa. Shu'uman jiragen a tsaye suke cak akan iska, babu abin da ya tare su kuma ba sa yin wata ƙara. Nan fa alamun mamaki suka bayyana ga ɗaukacin mahalartan da suke gurin, cikinsa har da ni, in ji Mr. Brand. General ɗin ya ci gaba da bamu lakca na irin yadda jiragen suke yin aiki ta hanyar nuna mana bidiyoyi a jikin majigi. Bayan ya gama gabatarwa ne sai aka fito hutun miƙe ƙafa na wasu 'yan mintuna. To daga nan ne fa Mr. Brand ya samu dama ya shiga rububi sumsum ya fice ba tare da an ɗago shi ba. Bai yi wata wata ba, nan da nan ya kira amininsa kuma abokin aikinsa domin yin ganawar gaggawa. Wannan aboki nahi mai suna Mark McCandless ƙwararre ne wajen zanawa da kuma ƙirar jiragen jami'an tsaro. Nan fa Mr. Brand ya kwashe labari tsaf ya sanar da aminin nasa tare da zana masa yadda fasalin jiragen suke. Bisa ga dukkanin alamu, hukumar ƙasar Amurka ta jima tana nazartar irin waɗannan fasahu na shu'uman jirage. A lokaci guda kuma ta dage wajen tabbatarwa da cewa gama garin mutane ba su san da zaman wannan fasaha ba. To tun daga wannan lokaci sai Mr. Mark, abokin Mr. Brand, ya dukufa ba ji ba gani wajen nazartar shu'uman jirage. A tsawon lokacin da ya ɗiba yana bincike, ya gana da mutane da dama kuma ya samu ƙarin bayani sosai daga gurinsu bisa sharaɗin cewa ba zai bayyana sunansu ba ballantana ya sa hotonsu, musamman sabida tsaro. Amma wasunsu kuwa ba su damu ba, ko da kuwa bidiyonsu za a bayyana. Irinsu sun haɗa da Lieutenant Colonel John Williams da kuma Lieutenant Colonel Wendelle Steven. Dukkaninsu manya-manyan sojojin sama ne masu ritaya wadda suka yi wa gwamnatin ƙasar hidima a game da shu'uman jiragen da ƙasar ke nazarta tun tsawon lokaci. Mr. Steven ya bayyana wa Mr. Mark gani na farko da ya taɓa yi wa shu'uman jirgi tun a shekarar 1967. A yayin da yake cikin tuƙin jirgin yaƙinsa, sai kawai ga shu'uman jirgi ya bayyana a gabansa, inda bai yi wata wata ba ya sa shu'uman jirgin a gaba tare da ɗaukar ingantattun hotunansa. Shin ko za mu iya tunawa da kalmar Bimana wadda aka ba da labari a cikin littafin Hindiyawa Mahabharata, wadda aka rubuta shi tun tsawon dubunnan shekaru? Littafin na ba da cikakken tarihin yadda ababen bautar Hindiyawa irin su abin bauta Shiva suke da irin waɗannan shu'uman jirage, kuma fasalinsu ya yi daidai da irin shu'uman jiragen da muke iya gani a wannan zamani. Duk da kasancewar Mr. Mark tsohon masanin ilimin ƙirar jiragen sama, amma hakan bai hana shi yin mamakin yadda shu'umancin jiragen yake ba.
Me shu'umin jirgi yake amfani da shi a matsayin makamashi? Ya aka yake iya yin gudun walƙiya? Me yasa shi baya yin ƙara? Ta yaya yake iya tashi sama farat ɗaya? Ta yaya yake iya ƙara matsanancin gudu ya kuma ci birki a cikin daƙiƙa ɗaya? Ta yaya kuma yake iya tsayawa akan iska ba tare da farfela ko fuka-fuki wadda za su taimaka masa ba? Domin amsa waɗannan tambayoyi, Mr. Mark ya yanke shawarar fara tattaunawa da mutanen da aliens suka taɓa sata. Haka kuma aka yi, ya tattauna da gwamman mutane ɗaya bayan ɗaya waɗanda aka taɓa satarsu a cikin shu'uman jirage. Sai dai kuma kash, mafi yawancin mutanen ba sa iya tuna komai da ya wuce daga lokacin da aka ɗauke su zuwa lokacin da aka dawo da su. Sai wasu ƙalilan kuma wadda suke iya tuna lokacin da aka kwantar da su akan wani gado mai kama da gadon yin tiyata da ke asibitittukanmu, amma kuma ba sa iya fasalta yadda ƙirar jirgin take. Ya ɗeba dogon lokaci ba tare da ya sare ba, Mr. Mark yana ta bibiyar mutanen da aka sata, har ya yi nasarar cin karo da wani mutum ɗaya wadda aka yawo da shi a cikin jirgin, kuma har ya iya tuna yadda cikin jirgin yake. Ya yi masa bayani kamar haka. Shu'umin jirgin da aka ɗauke ni na da fasalin da'ira, kuma a cikin tsakiyarsa akwai wani maɗauki wadda ke ɗauke da wani ruwa mai kama da ruwan narkakkiyar silba, kuma shi wannan maɗauki gaba ɗayansa yake juyawa a cikin matsanancin gudu. A tare da shi kuma akwai wata kangarwa wadda take kewayawa ita ma da gudu, sai dai ita tana juyawa ne ta saɓanin inda wannan maɗauki yake juyawa. Irin wannan bayani nashi ya yi daidai da irin bayanin shu'uman jiragen da suka taɓa yin hatsari a Roswell da ke New Mexico wadda ya faru a shekarar 1947. Bayan ɗaukar dogon lokaci tare da tara ɗimbin bayanai, Mr. Mark a ƙarshe ya ƙarƙare da yadda yake ganin shu'uman jirgi yana aiki. A cewarsa, ƙatotuwar da'irar da shu'uman jirgi ke amfani da ita tana ɗauke ne da ƙatuwar na'urar Tesla coil wadda girmanta ya kai kwatankwacin faɗin da'irar jirgin. Sai kuma dandazon shaƙiyar ƙarfe da suke a tsarin goyon goyo. Sa'an nan a duk tsakanin goyo da goyo akwai wani ɗan sarari wadda yake a matsayin capacitor. Amfaninsa kuma shine adanawa ko kuma canzawa lantarki alƙibla a sakamakon adadin yawan wutar da yake samarwa wadda yawanta ya kai miliyoyin volt. Hakan ke haddasa tattaruwar matsanancin dandankon lantarkin duniya wato electromagnetic field a kewayen inda jirgin yake. Bayan iya sarrafa iskar da ke gurin, jirgin na samun matsanancin ƙarfin da yake buƙata domin sarrafawar tashi ko sauka. Shi kuwa wancan dogon maɗauki wadda ke tsakiyar jirgin kamar ginshiƙi, yana ɗauke ne da narkakken sinadarin mercury a matsayin wani capacitor ɗin, wadda ke haddasawa maɗaukin wanawa ke yin matsanancin gudu, ta saɓanin inda waccan shaƙiyar ƙarafa ke wanawa. Mai sarrafa jirgi kuwa, ko in ce direba, na da mariƙa a hannunsa na dama, da shi yake sarrafa adadin lantarkin da jirgin yake buƙata, wadda hakan kuma shi ke sa jirgin ya manne da gudu ko ya tsaya cak daidai da lantarkin da aka sakar masa. Hannunsa na hagu kuma ya kifa shi akan wani abu mai kama da 'yar ƙaramar ƙwallo wadda direban ke amfani da ita wajen sarrafa alƙiblar da jirgin zai yi, hagu, dama, gaba, baya, sama ko ƙasa. A hawan ƙasa kuma na jirgin akwai tanki da ake adana iskar oxygen a cikinsa, tare da kayayyakin karta kwana domin taimakawa a lokacin buƙatar gaggawa. Babu kuma ko alamar windo a gidan ƙasa face kyamarori. Kazalika direban da ke jirgin na iya ganin kowanne ɓari da kusurwa, godiya ga kyamarorin da ke kewaye da jirgin wadda kuma suke da alaƙa da juna. A taƙaice dai, AVR ko UFO ko kuma in ce shu'uman jirage, muna iya ma'ananta su da na'urar da ake amfani da ita wadda take iya zuƙa ko kuma ta adana ko kuma dai ta canza alƙiblar matsanancin makamashi a kewayenta, wadda direbanta kuma kan iya sarrafa adadin wannan makamashi domin biyan buƙatarsa wajen sa na'urar ta yi gaba, baya ko kuma duk inda yake buƙata. Akwai ɗimbin bayanan lissafi tare da wasu ƙa'idojin, amma dai a nan zan dasa aya sabida lokaci. A tare da ku, Junaidu Tanko. Ana tare.